Nishaɗin kowa, shirin yau da gobe. Nishaɗin kowa, tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa, shirin yau da gobe. Nishaɗin kowa, tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Almajira kashi na 13. Ban amsa mishi ba, illa na yi masa murmushin gefen kumatu, wanda na saba da hakan, kuma ni ban ma sani ba ko idan na yana mini kyau, ni dai ina yi kawai. Sai na ga Ahmad ya waiga ya kalli mutanen da ke ɗakin majinyatan, ya ajiye Safiya saman gado, ya miƙe tsaye ya sanya hannayensa cikin aljihu, ya ɗaure fuska kafin ya ce, "Biyo ni waje," ya faɗa kuma ya yi gaba abinsa. Bin shi ne da kallon abin mamaki daga yin murmushi, to ko baya son murmushi ne? Ina ta tunani ina bin sa a baya har ya tsaya a wani waje mai ɗauke da kujeru na zama da bishiyoyi. Mutane kaɗan ne suke ta kai komo a wajen. Garin tunani ina tafiya ashe ya tsaya ban sani ba. Kawai ya juyo kenan sai muka ci karo wanda ya sa har na kusan faɗuwa ta gefe. Ya yi saurin sanya hannunsa ya tallafo ni, kawai sai na faɗa faffaɗan ƙirjinsa na yi matashi da ƙirjin nasa. Ina jin saukar bugun zuciyarsa. Tsawon wasu daƙiƙu sai na ja da baya ina mai sunkuyar da kaina, alamar jin kunya. Gaba nai da sauri don ba na son ma na haɗa idanu da shi saboda abin da ya faru. "Khadija," cak na tsaya jin ya kira sunana, amma na runtse idanuwana ba na son ko ido huɗu mu yi da shi. Ya ce, "Ki kula fa." Sai na ji sanyi a raina wanda har na sauke ajiyar zuciya. Ina murmushi na ci gaba da tafiya. Har na yi nisa yana wajen, da na waiga sai na ga yana wajen har na ɓace maganinsa. "Hello Sagir, can you hear me?" Yeah mom, I can hear you well. How are you going?" Aka amsa a cikin wayar. Ta sauke nauyayyar ajiyar zuciya kafin ta yi ƙarfin halin cewa, "Kana London ɗin ne?" "Yes, but yanzu haka ina airport zan zo Najeriya. Ba na faɗa miki ba mom?" Sagir ya faɗa yana ɗan shagwaɓa kasancewar shi mama's boy. Ta sake sauke wata ajiyar zuciyar kafin ta ce, "What about the company? Hope komai dai na tafiya da kyau." "Yes mom, as I told you, kamar yadda kika sani, kaf Najeriya babu sanannen kamfanin furnitures da kamfanin sai da turare sama da na Miss Anna Furnitures and More. To haka zalika a London kaf babu furnitures ɗin da ake siya in ba na Miss Anna ba. Mom, we are billionaires as you always know. Tun kafin ki haife ni, and kin sani, as usually muna da ma'aikata da suke kula da kowane ɓangare yadda ya kamata. And yes mom, zan zo ma akwai tambayar da nake son miki da kuma wata shawara da nake son mu tattauna a kai. Bari dai na ƙaraso." Mom ta yi wani shu'umin murmushi mai kama da yawwa. Dama abin da take son ta ji kenan. Sagir kenan, yaro ɗaya tamkar da dubu. Ta ce, "Son Allah ya kawo min kai lafiya, kaji? Ka kula min da kanka fa sosai." "No problem mom, Allah ya amsa addu'arki. Thank you, bye." Ya kashe wayar. Tana zaune ne a babban sashinta wanda ya kama da na sarauniya, tamkar dai gidan sarakai na zamani. A cikin katafaren gidanta da ke kan titin Abubakar Tafawa Ɓalewa Way, Marafa Estate, Kaduna State. Ina zuwa ƙarƙashin gadar Kawo na haɗu da Baffa, wannan mugun mabaracin wanda yake masa hassada. Sun kama shi suna ta bugunsa, ko me ya musu oho, kuma mutanen wajen suna gani amma sun rasa yadda za su yi su ƙwato Baffa. Da sauri na kutsa kai ina hawaye, ina kiran sunan Baffa. Abu ɗaya na tuna, Anna na can asibiti, mun gama da nata, nan kuma ga Baffa. Garin nemo na sawa a baki yana ta shan duka babu gaira babu dalili. Da ƙyar na yi masa rumfa da babban hijabi na suka ƙarasa dukan a kaina har suka fasa min baki. Jini na ta zuba, amma ni ba wannan ne damuwata ba. Damuwata su rabu da mu kawai. Sai da suka yi mai isar su kafin su sa kai.
Suka kama hanyar su suka gudu. Wani matashi ne na ga ya ƙura Baffa idanu ya zo wucewa a mota. Mu kuma muna ta gaban motar za mu wuce, kamar a kunne na na ji matashin ya kirawo sunan Ibrahim. Na waiga don na ga shin dawa yake ne, amma sai na ga yana nuna Baffa. Baffa kam baya cikin hayyacinsa, hakan ya sa na yi gaba abina, ina tsai da mai napep. Kafin mutumin ya ƙaraso inda muke, har mai napep ɗin ya ja mun tafi. A ƙofar asibitin 44 muka sauka, na taimakawa Baffa muka shiga. Can na hango wani famfo a wajen, na tsaya na ɗaure masa fuskarsa da ƙafafuwansa. Ya sha ruwa yana mai da numfashi. Ni kam ina ta mishi sannu. Daga bisani ya dawo hayyacinsa, amma duk an ji masa ciwo a fuska. Baffa ya ɗago ya kalle ni tamkar yana gani ya ce, "Ina ne nan, Hadiza?" Na ce, "Asibitin 44 ne," na bashi amsa. "Me yasa kika kawo mu nan?" Ya buƙaci tambaya. Anna na ciki an kwantar da ita saboda jikin nata ya yi tsanani. Baffa ya dafe kai yana cewa, "Amma ta yaya aka bar ku kuka shiga?" Na daɗe ina kallon fuskarsa, da alama ya san cewa akwai abin da zai faru. Shi yasa tun farko ya hana mu kai ta asibiti, ya ce sai ya dawo zai siyo mata magani.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Na ba shi labarin abin da ya faru zuwan mu garkuwa da Barau Dikko. Ina kallon shi, wallahi hawaye ne suka zubo daga idanuwansa. Na share masa ina cewa, "Baffa, ba ni labarinku don Allah." Baffa ya ce, "Ba yanzu ba, ki kai ni wajen matata please." Tausayin makafin ya sa na tashi da sauri na yi masa jagora zuwa ɗakin da aka kwantar da Anna. Ahmad na ganin mu ya tambaye ni, "Me ya samu Baffa ne, Khadija?" Na ba shi labarin duk abin da ya faru, sai na ga yana ma Baffa sannu. Baffa ya ce, "Ba komai Ahmad, kai ni wajen matata don Allah." Ahmad ya kai shi dab da gadon Anna, ya jawo kujera ya zaunar da shi. Sannan ya kama hannayensa ya ɗora su saman hannayen Anna. Ya sauke Safiya a gefen Baffa yana cewa, "Safiya, ga Baffa, ina zuwa ko?" Safiya ta gyaɗa kai tana masa murmushi. Ya jawo ni muka fito waje bayan ya tambayi wani da ya bashi first box aka miƙa masa. Zaunar da ni ya yi akan wani dakali wajen babu mutane sosai. Ya ƙura min idanu a hankali ya ce, "Ba na ce ki kula min da kanki ba Khadija, ko ƙuda ba na son ya taɓa ki, balle kuma har ya kai mutum ya taɓa min ke." Na ɗan zumbura baki na ce, "Na zo taimakon Baffa ne, shi ne suka kai min duka." Ina kallon shi ya wani runtse idanu irin abin ya taɓa shi ɗin nan. Sai kuma ya buɗe idanunsa ya buɗe first box ɗin, ya ga komai yana ajiye a ma'ajiyarsa, kasancewar yana kallon yadda Dr. Rashid yake yin komai idan an kira shi ya zo gida. So shi ma hakan yayi. Ya sanya auduga a ruwan spirit kaɗan ya kalli kyakkyawar fuskata, da ƙyar ya sanya hannunsa ɗaya ya tallaɓo haɓata ya fara goge min jinin. Wani zafi na ji da raɗaɗi a daidai sanda na ji saukar ruwan spirit ɗin a gefen bakina. Ban san lokacin da na runtse idanuwana ba, na ɗan yi ƙara kaɗan. Da sauri ya cire yana min sannu, shi ma tamkar shi yake jin zafin. Na ce, "Yaya Ahmad, da zafi." Sautin da ta yi amfani da shi wajen ambaton Yaya Ahmad shi ya rikita shi, sai da ya ji abin har cikin zuciyar shi, ya ƙura mata idanu yana mata kallon soyayya. Ya ce, "Khadija, ki daure kin ji? Kaɗan ya rage na goge jinin, bari na ƙarasa." Ya ƙara manna auduga yana goge jinin. Na daure har ya goge, sannan ya rufe abin yana min sannu. Ta ce, "Thank you, Yaya Ahmad." Murmushi ya yi yana cewa, "What did you say?" "Thank you, Yaya Ahmad." Na maimaita ina dariya kaɗan. Haƙwara na farare mai ɗauke da wushirya suka bayyana. Sai na ga ya nuna ni da hannu, ya ɗan zare idanu irin ya ga abin mamaki ya ce, "La wushirya." Ban san lokacin da wata dariya ta kuɓuce min ba saboda yadda ya yi abin ya bani dariya. Sai na ga ya ƙura min idanu yana ta kallo na yana murmushi. Tsayawa da dariya na yi, na nutsu waje guda na tsugunar da kaina ƙasa. Saboda wannan karan na gaza fahimtar inda kallonsa ya dosa. Ya yi relaxing akan kujerar dakalin Ya zauna very comfortable, ya miƙar da ƙafafuwansa, sannan ya nannaɗe hannayensa a kan ƙirjinsa. Ya lumshe idanuwansa yana tunani. Ina gefe duk ina kallonsa, sai na ga ya burge ni. Karo na farko kenan a rayuwata da na ga wani ɗa namiji ya burge ni. Na zuba makwantaccen sajensa idanu da lausassan baƙin gashin kansa, tamkar na Larabawa. Tsabar laushi da taushi da ƙyalli da komai ma. Kamannin Anna ne sak a fuskarsa, ban san lokacin da na ce, "Amma ka san kuna kama da Anna ko?" Ko gezau kuma bai ko buɗe ido ba, balle ya kalle ni. Idanuwansa suna a rufe, sai na ji sautin muryar shi mai sanyaya zuciyar mai sauraro. Sai ya ce, "Na sani Khadija, amma kin san wani lokacin dama kana haɗuwa da mai kama da kai, kuma sai ka gama babu abin da kuka haɗa da shi." Ya faɗa daidai lokacin yana ƙoƙarin tashi don zuwa yin sallan Magrib. Ina kallon sa ya yi alwala a famfo ya dawo wajena ya ce, "Khadija, bari na je masallaci na dawo. Ke ma ki tashi ki yi taki sallah." Na gyaɗa kai, ni ma na tashi na nufi wajen famfo. Na gama alwala, na dawo wajen na shimfiɗa kallabi na, na fara sallah. Ina zaune a wajen har ya dawo ya iske ni ina addu'a. Zama yayi yana mai ɗaga hannunsa, shi ma ina tofawa, shi ma yana tofawa. Yana cewa, "Amin ya Rabbi, Allah ya karɓa mana addu'a."
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Murmushi na yi kawai na ɗan kalle shi a sace kamar almara, sai na ji ya ce, "Kallon ya isa haka, ‘yar buzuwa na." Ya faɗi sunan da ya sa ni saurin kallonsa da mamaki a fuskata. Sai ya tuna min da mahaifiyata. Duk da dama da wasa ya faɗi hakan, amma sai na ji wani iri a zuciyata. Ina tunanin kowane hali take ciki yanzu, oho, sai Allah, wataƙil ma ta rasu tun da jimawa. Hawaye ne suka sauko ɗigo ɗaya, na sa hannuna na share gefen kumatuna. Na buɗe ido sai na sauke su tangaran a fuskarsa. Babu yabo babu fallasa yana kallona. Idanuwana suna ƙasa, sai na ji tausassan hannayensa suna share min hawayen fuskata. "Ki daina kuka kin ji? Ba kina da Anna ba?" Na gyaɗa kai kamar wata yarinya, hawayen na ƙara sauka a idanuwana. Ya sake cewa, "Ba kuma kina da baffa ba?" Na sake gyaɗa kai, na sa hannu ina share guntun hawayen ina sauraron sa. Ya sake sunkuyowa dab da fuskata, idanuwana suna kallon idanuwansa. Ina jin numfashinsa na fita ta siririn hancinsa. Ya ce, "Sai kuma wa?" A duburburce na ce, "Sai Sofiya." Ya sake marairaice fuska ya ce, "Sai kuma wa?" Wannan karan shiru na yi, dukkan jikina ya ɗau kyarma. Ni kam ya fara bani tsoro. Me kuma haka yake yi? Ni kam tashi ne da sauri zan bar wajen. Sai na ji ya riƙe min hannu ya taso ya dawo ya tsaya inda nake. Na runtse idanuna, shi kuma yana kallon fuskata. Ya ce, "Kin fara tsoro na ko?" Da sauri na buɗe idanuwana na sauke su akan nasa kamar zan yi kuka. Ya karanci zuciyata. Na daure na ce, "Don Allah yaya." Ban kai ga ƙarasawa ba sai na ji hannunsa a kan bakina yana girgiza kai yana cewa, "Zan daina kin ji?" Ina kallon nasa sai na ji ya kuma cewa, "Amma sai dai idan za ki raka ni wani waje yanzun nan." Na ce, "Ina kuma?" Na faɗa fuska ta cike da damuwa. Kuka ne kaɗai ya rage na yi shi, saboda idanuwana sun riga da sun yi ja tsabar na ƙagu na koma wajen su Anna. Na waiga na ce, "Ba su Anna suna ciki ba, ina zan raka ka? Dare ya yi fa." Na ɗaga hankalina kasancewar na sani tabbas na sake da shi duk da ba mu jima ba. Amma na rasa ya aka yi na saba da shi cikin kwanaki ƙalila. Ban fa san ko shi waye ba, amma dai zan iya ba da shaidar mutumin kirki ne, tunda ban taɓa ganin ya cutar da wani ba. Ina tsaka da wannan tunanin na ji ya ce, "Idan kin gama tunanin ki zo mu je dai." Ya faɗa ya yi gaba abinsa. Sai na tsinci kaina da bin bayansa har muka isa inda motarsa take. Ya buɗe min na shiga, ya zagaya shi ma ya shiga. Zuciyata na ta min kashedi idan ya min wani abu ba. Zuciyar tawa fal da tsoro, hakan ya sa na yi shiru ko kyakkyawan zama ban yi ba a kujerar. Muna ta tafiya babu mai yi wa kowa magana a daidai wajen masu sai da kayan fruit a bakin hanya, irin fresh ɗin nan masu kyau Muka tsaya. Ya fito ya siyo tufa, abarba, ayaba, lemo da sauran kayan marmari. Ya jido su da yawa kamar hauka. Na yi niyyar zuwa na taimaka masa, sai na ji ya ce min, "No need, ke sarauniya ce 'yar buzuwa ta," ya faɗa da zolaya. Ya ci gaba da kwaso kayan har ya gama ya tuƙa motar. Ni dai ban kula shi ba, ina zaune kamar gunki. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.